Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 3.
Haba, shekaru 17 shine ƙaramar yarinya? To a da da ake auren 'yar shekara 12 fa, 13. Me ya kashe su a gidan auren? Ina ce ke shekara ki 13 aka aura mini ke. Ga kinan kuma daram a gidana babu abin da ya same ki. Balle ita da ta girma sosai. To a her ɗinki babu ruwanki da shiga lamarin nan. Dan ne ke da ikon yanke hukunci a kanta. Amma ina da haƙƙi a kanta ko? Tunda ni ma uwarta ce. Ba zan zuba ido ina gani ku zaluntar min yarinya ba saboda wani mugun dalilin ku. Na ga alamar jikinki yana yi miki ƙaiƙayi. To kar ki fasa shiga hurumina. Kin san dai saura igiya biyu ta aurenmu. Wancan sakin ma saboda Humaira ne. To ki matsa mini ki gani idan baki bar min gidana ba. Allah ya kyauta. Umma ta faɗa tana jin tsaki. Ta miƙe ta ɗauko masa tiran abincinsa ta dire masa a gabansa. Ta koma ta ci gaba da aikinta. Shi ma Kanzil bai sake furtawa ba, sai ma ɗauko rediyonsa da ya kunna yana jin labaran ƙarfe 9. Bilal na koma gida ya cire kayan jikinsa, dama a takure yake. Ya sake yin wanka, kana ya ɗauko wata allura ya ja sirinji ya caka a cinye ƙafarsa. Ya zube ruwan allura a ciki, da ya gama ya jefa sirinjin a cikin abin shara. Ya ɗaga kansa sama yana girgizawa, kana ya sauke ajiyar zuciya, don sai a lokacin ya ji sanyi a zuciyarsa. Saboda abin da baba ya masa ya tsaya masa a rai. Nan take kuma ya ɗauko kwalbar Benylin ya shanye kwalbar duka. Sai ya ji shi a sama, ba jima bacci ya awon gaba da shi. Ba shi ya farka ba sai wajen ƙarfe 2 na dare. Ya tashi da mugun jin yunwa, don haka ya fito falo ya shiga kicin. Ya sama kansa abin da zai ci, don ya san momi tana barin masa abinci, tunda ta san komai dare zai ci. A nan ya zauna ya ci ya ƙoshi ya kora da ruwa, kana ya miƙe yana ɗallayi saboda abin da ya sha bai gama sakinsa ba. Ya da ɗaki ya kwanta, jama'a kaɗan wani bacci ya sake awon gaba da shi. Sai safiya ya farka ya ji shi garau. Ya yi wanka, kana ya rama sallar magariba da isha na jiya da bai samu ya yi su ba, sannan ya asuba. Ya shirya cikin ƙananan kaya fito falo. Ya samu momi da Abba suna magana, sai ya zauna a kafet yana gaishe su. Bayan sun gaisa momi ta fara faɗa. Wai jiya ina ka je ban ganka ba? Sannan ka ya shiga ƙasƙanci ka fita, saboda shaye-shayenka ya fara taɓa ƙwaƙwalwarka ko? Momi kin san dai ba zan je inda zan zubar da mutunci na ba. Sannan na san Abdul ne ya yi munafunci na, kuma wallahi zan ɗauki mugun mataki a kansa. Kar ka fasa, idan baka ɗauki mataki ba ka raina kanka kuma. Ba ta ƙarasa maganar ba, Abba ya dakatar da ita yana faɗin wai ke sai yaushe ne zaki daina rikici da Bilal? Addu'a ki yafi buƙata fiye da wannan faɗa. Kai kuma ina so ka shiga hankalinka, ka gane ka girma da wannan shirman. Dan Allah Bilal ka nutsu, ka zama mutumin kirki, ta yadda zan yi alfahari da kai. Abba yanzu haka ma na kimtsu, tunda na fara neman aure. Nan ba da jimawa ba zan faɗa maka a tura. Kai masha Allah, lallai ka ɗauko hanyar kimtsuwa. A ina yarinya take, kuma waye mahaifinta? Bilal ya muskuta ya bashi labarin haɗuwarsu da ita da zuwan da ya jiya. Ya ɗora da cewa Abba, na ɓoye masa asalina ne, saboda ina son wacce zan aura ta so ni tsakani da Allah. Da haka idan an tashi zuwa kai kuɗin aure na, sai ka nemi mutanen da suka dace ka tura su, sannan ka yi musu bayani yadda na sanar maka, don bana so iyayenta su san komai har sai ana gab da auren. Yanzu saboda son zuciyarka, ka kashe abbanku da ransa. To Allah ya sa hakan ya haifa maka ɗa mai ido. Cewar momi fuska ba yabo ba fallasa. Abba ya ɗaure fuska ya ce kin ga Hajiya, ki faɗa alkhairi ko ki shiru. Ke ba abin farin cikin ki ba ne ma ya ɗauko hanyar shirya? Na tabbatar wannan auren shine zai kimtsa shi ya zama babban mutum. Haka ne, Allah ya sa alkhairi ya shirya mana shi. Amma dai ina ganin kafin auren nan yana da kyau ya daina bin matan banzan da yake yi, kuma ya daina shaye-shaye. Kar ki damu, zai bari, cewar Abba. Sai Bilal ya miƙe zai wuce wurin dainin. A daidai lokacin Abdul ya fito daga ɗakinsa. Yana ganin sa ya saki fuska, ya zauna yana gaishe su. Cikin kula Abba ya ce yau ma hutun aikin kuke ne? Dan na ga har weekend kana zuwa. Yau na tashi jikina babu ƙwari, da kyar ma na iya yin wanka. Sai nake jin kamar ana zare min laka. Kuma ina jin kaina yana min nauyi, ga jiri da nake ji kaɗan kaɗan. A sha, Allah ya ƙara sauƙi. Ka dai riƙa rage wa kanka aiki. Dan na kula kullum baka da lokacin kanka, Sai ka ce agogo. Alhaji, ni fa na fi zargin akwai abin da yake damunsa. Dan ya jima yana min ƙorafin jikinsa. Gwara ka gaya masa ya je a yi masa check-up mai kyau, cewar Momi. Abba ya ce, to shi da yake likita, har sai an gaya masa ga abin da zai yi? Ai ya fi mu sanin ciwon jikinsa. Ba ma wannan ba. Ina maganar Fadila ta kwana ne? Ya kamata ka tsaya ku fahimci juna a yi auren nan. Don ko rashin mata zai iya sa ka riƙa jin irin haka, tunda ya kai matakin yi. In kuma ya ƙi, Bilal da yake ƙaninsa sai ya yi ya bar shi a goro. Abba ya ƙare magana yana murmushi. Momi ta ce ai sun gama daidaita kansu, kawai dai karatun da Fadila take yi ne ya dakatar da shi. Ya ce ya fi so ta gama karatu sai su yi auren su. Abba ya ce hakan ya yi, sannan ya miƙe ya ce zai fita, saboda akwai wani abokin kasuwancinsa da za su haɗu yau. Suka yi masa fatan alkhairi da adawa lafiya, ya wuce. Nan Momi ta bashi labarin auren da Bilal zai yi. Abdul ya kwashe da dariya yana faɗin, to Allah ya sa lamarin ya ɗaure. Shi ma zai so a ce ya yi auren, wataƙila ya shiryu a dalilin auren. A haka suka ɗan taɓa hira, daga bisani ya miƙe sama kansa abin da zai ci, sai ya koma ɗaki ya kwanta. Abu kamar wasa, in ya rufe idonsa sai ya ji kamar ana kiransa. Idan ya buɗe ido sai ya ga babu kowa, kuma ɗakin sai ya soma juya masa. Ya yi zumbur ya miƙe zaune, sai ya ji kamar abu ya faɗo masa a kai. A matuƙar razana ya miƙe tsaye yana dube-dube, da kyar ƙwaƙwalwarsa ta tuno da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗi a hankali. Nan take ji ya dawo daidai, babu kuma wani abu da ya ƙara ji. Haka nan ya fara jin tsoron ɗakin, don tabbas ya gane da akwai abin da yake damunsa, saɓanin abin da ya shafi ɓangaren asibiti. Ya soma jin kansa cikin firgici, wanda a da bai taɓa jin irin hakan ba. Da sauri ya shirya ya fita, don baya jin zai jure zama a ɗakin. Ya je can farfajiyar gidan ya zauna a rumfa, yana shan iska. Sai dai hankalinsa ya tafi da nisa da tunanin abin yi, don tabbas ya san bai da lafiya, akwai matsala a jikinsa. Kamar daga sama ya ji wani irin iska yana shiga masa kai da hanci. Da sauri ya miƙe yana waige-waige, amma bai ga komai ba. Kuma a duk lokacin da zai ji hakan, addu'a tana masa wuyar furtawa. Sai dai kawai ya miƙe ya ɗauki kiɗin mota da yake yana tare da shi, ya wuce gurin fakin ya buɗe ya shiga. Ya fice daga gidan gaba ɗaya yana mai fesar da iska a bakinsa. Dan sai a lokacin ji kamar an sake masa maƙoshi yana shaƙar iska mai daɗi. Wajen aikin da baya son zuwa can ya nufa. Duk da ya so ya huta, amma hakan ba zai yiwu ba, saboda yadda yake ji kamar ana hura masa wuta a gidan. Ya isa asibitin kunne wanda a nan yake aiki, wanda ke nan kusa da poli. Shi cikakken likitan kunne ne, yana da ilimi sosai don a ABU Zaria ya yi karatu. Shekara 2 kenan da fara aikinsa a nan. Ya yi fakin ya fito tare da jan kafafunsa da suka yi masa nauyi. Nurse Abida ce ta tare shi suka gaisa, sannan ta ɗora da cewa ai mun yi zaton yau ba za ka fito ba. Har Dr. Idris yana cewa an jima zai je gida ya duba ka. Ba zan iya zaman gidan ba, shi yasa na fito. Ya aikin? Da akwai marasa lafiya kuwa? Aiki alhamdulillah. Ka san weekend ba a fiye samun outpatient ba. Abdul ya ce haka ne. Kana suka rabu, ya wuce cikin reception. Ita kuma ta wuce wani ɓangaren na asibitin. A rayuwar Abida tana mugun ƙauna Abdul, sai dai kullum nuna yake bai san tana yi ba, kuma ya san tana son sa, kawai dai ya ƙi bata fuska ne, dan shi baya ra'ayin aurenta. Shi a rayuwarsa bai damu da mata ba, ko Fadila ma haɗa su momi tai, kuma aka yi dace Fadila ta ce tana son sa. Domin Abdul mutum ne mai kyau da kwarjini, ya fi Bilal kyau nesa ba kusa ba. Kana ganin sa ya yi kama da mutanen Chadi, kamar Shuwa Arab. Ya samo asalin kyansa ne daga mahaifiyarsa, duk da bai da wani haske sosai, amma fatarsa a murje take cike da hutu. Bilal ya fi shi haske, sai dai shi bai da wani kyau, don guntun hanci gare shi da ƙaton leɓe. Ya fi kama da Abba sosai, kamar an tsaga kara. Yana shiga ciki suka gaisa da mutanen da ke wurin, sai ya wuce ofis ɗinsa. Yana buɗewa ya ji kansa ya yi mugun sarawa, kamar an buga masa guduma. Nan take fara gumi, kamar mai jegon da ta sha turarin ruwan zafi. Ya ji ƙafarsa ta masa wani irin mugun nauyi, da kira ya ja su ya rufe ƙofar. Yana isa tsakiyar ofis ɗin ya ji wani irin gigitaccen ƙara wanda ya sa zuciyarsa ta yi mugun bugawa, kuma ta tsaya cak da aiki nan take. Sai ya zube a wajen rai a hannun Allah. Humaira. Dan da gari ya waye, na shiga yin ayyukan da na saba yin su. Ashiru ne ya fito daga hanyar bayi yana kurma ihun maciji, wanda ya ja hankulan mutanen gidan da suke ɗaki duk suka fi fito suka yi cirko-cirko. Ga baba ya fita kasuwa. Umma ta ce Ashiru ya kira mazan layi su zo su fita mana da shi. Sai ya fita da gudu.
Ni ko sai na tsinci kaina da son zuwa inda macijin yake, dan so nake na gan shi. Ina zuwa kuwa na ga ya faso kai, yana gani na ya sauke kan nasa ƙasa ya zaro harshe. Cikin wata irin jarumta da na ji tun daga zuciyata zuwa gaɓoɓin jikina, na tunkare shi na sauke masa hannuna, ina yawo da shi tare da yi masa wasa. Nan take fara hawa hannuna, ya naɗe jikinsa tun daga gwiwar hannuna zuwa yatsuna, ya kuma zuro kansa akan yatsun nawa. Sai kawai na fito tsakar gidan. Suna gani na suka fasa ihu. Umma tana faɗan ina da hankali zan ɗauki maciji? Ne kan kamar an toshe min kunne ana tunzura ni. Na yi wajen da Inna Hajja ke tsaye na miƙa mata hannuna da macijin yake kai. Saura kaɗan ya kai mata sara, sai ta saki ihu, ta yi faɗuwa ‘yan bori tana kurma ihu. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na ƙara cuna mata. Ta saki wata irin ƙara, sai ga ruwan fitsari yana malala a inda take zaune. Da sauri ta rarrafa ta faɗa ɗakinta, ta rufe ƙofa, jikinta babu inda baya rawa. Ganin haka yasa Umma ta ruga ɗaki tana cewa, "Humaira, Humaira, ki ajiye macijin nan." Na yi kunnen uwar shegu da ita. Ina jin kaka da ke ɗaki ita ma tana mitan na ajiye shi kar ya min illa, amma ban kula ta ba. A lokacin Hafsa da Indo suka da daga Islamiyyar safe. Suna ganina da maciji suka yi mutuwar tsaye. Ni kuwa ina ganin su sai na kansa a guje. Hafsa ce ta samu damar fita waje, Indo kuwa ta yi tuntuɓe da bokiti ta faɗi ƙasa. A yanan take na cuna mata, da ta saki wani uban ihu sai ta sume. Nan na shiga kwasar dariya raina fes don na ji daɗin hakan. Ƙila dalilin hakan na samu sassauci. A lokacin ne samarin unguwa suka shigo riƙe da buhu, suna gani na suka ja tunga suna kallon ikon Allah. Sai a lokacin na ce, miƙo buhun na saka muku shi ku tafi da shi, ku kai shi can wajen rafi ku wurgar da shi, amma dan Allah kar ku kashe shi. Shi ma bai cutar da kowa ba, kamar ma ɓatan hanya yi. Sai suka wurgo min buhun ba tare da sun ce min komai ba. Ni kuma na zura hannuna a cikin buhun, na ce wa macijin saukato, dan Allah kar ka sake dawowa, ba ma buƙatar ka. Zan iya cewa ya ji me na ce, don kuwa sulule sauka a cikin buhun. Sai na zare hannuna, na kama bakin buhun na ɗaure, sannan na miƙa samarin. A cikinsu da ƙyar ɗaya ya iya jarumta ya amsa, sai suka fice da shi da sauri. Ni kuma na sauke wata ajiyar zuciya kamar wacce ta yi gudu, na wuce na ɗebo ruwa na kwarara a Indo. A gigice ta farka tana fashewa da kuka. Na kalle ta ina dariyar mugunta, na ce ashe dai ke matsoraciya ce. Duk wannan rashin mutuncin naki a baki ya tsaya? Wato gaba da gabanta kenan, aljani ya taka wuta. To sai ki tashi dan an fidda macijin. Da kyar ta miƙe tana wash, duta ga laɓaita. Hafsa ta shigo tana jinjina min hannu. Sannu jaruma, daga yau kin amshi kambun mazan fama. Na yi murmushi, ina ba ta labarin Inna Hajja mai fitsari a zaune. Hafsa ta shiga kwasar dariya har da riƙe ciki. A haka Umma ta fito daga ɗaki tana danƙara min harara da kallon tuhuma. Na gimtse dariya ta ina sunkuya da kai. Kafin ta yi magana Inna Hajja ta fito daga ɗaki. Ganin ƙwayar idonta kaɗai ya ishe ni sanin na jawa kaina tashin hankalin da jikina zai gaya min. A fusace ta ɗauko ƙaramar kujera ta wurgo min. Na yi saurin tsalle na koma gefe. Dalilin da bai same ni ba kenan. Ta ƙundumo mana ashar tana faɗin shegiya tsinanniya mai fuskar mayu. Lallai yau na tabbatar da ke maiya ce. To wallahi naman mu ɗaci gare shi. Don haka sai dai ki bar gidan nan, don ba za mu ci gaba da zama da ke ba. In ko ba haka ba sai ki jawo mana wani masifar. Maƙota su shiga gudunmu. Ni kam anya ke jinin mu ce kuwa? Don haka bari Musa ya dawo. Sai dai ki bar gidan nan ko ya tattara ki ya mayar da ke ƙauye. Babu inda za ta je, a nan cibiyarta take, kuma abin da ta yi ma ai kaɗan ta miki. Yo an gaya miki za ki ci gaba da cin zalunta ne? Allah bai nuna miki iyakarki ba? Cewar kaka da ke dogara sanda ta tsaya a ƙofar ɗakinta. Umma za ta yi magana Inna Hajja ta ce, ai ko za ki gani, don wallahi akan idon mu Humaira za ta bar gidan nan. Don ba za mu zauna da ita ba. In ba haka ba to wallahi baƙar azaba ce za ta sa ta bar gidan nan don kanta. Ta ƙare magana tana yo kaina a guje za ta far min da duka. Ganin haka ya sa na ruga waje da gudu. Ta cin mana a ƙofar gida tana zagi na tare da ɗaukar alwashin irin hukuncin da za ta min. Hakan ya sa na firgita sosai, da na tabbata idan ta fara duka na, to rai kaɗai za ta bar min. Jikina ya ɗauki rawa, sai duda na sani ya rufe ni. Na ji dama ban ɗauki macijin ba. Gashi ta ce lallai sai an maida ni ƙauye, in ba haka ba na lahira sai ya fi ni jin daɗi. Hawa ya shiga bin kumatuna, na shiga ba ta haƙuri akan ba zan sake ba, na yi nadama. Ta wulwulo min wani ashar kana ta shige gida. Haka na rakuɓe a dakalin maƙotanmu, mutane sai wuce ni suke yi, da har sun soma taruwa. Tashin hankali gobarar gemu. Haka na ci gaba da zama, Sai ga Umma ta fito ita da Hafsa. Ta tsaya a kaina fuskarta a haɗe, cikin ɓacin rai ta ce, hankalinki ya kwanta Humaira, tunda kika tsokano wa kanki tashin hankali. A wannan karan babu ruwana, dan ba zan ƙara shigar miki faɗa ba, tunda ba kya tausayin kanki. Don haka ki je gidan Amina ki zauna, in ba haka ba sai dai ki yi ni a titi, tunda na san ko sauro ba zai bar ki ki shigo ba, kuma Hajja ba za ta fasa dukanki ba. Zuwa dare sai Hafsa ta zo ku dawo tare. Na gyaɗa mata kai kawai na miƙe, na wuce gidan innan ma Amina, su kuma suka koma gida. Ko da na isa gidan inna, tana gani na ta ce, kin yi laifi ko? Hajja kuma ta ce sai ta da keki, shine kika zo ɓuya ko? Humaira, me yasa ba kya tausayin kanki ne? Kullum kina cikin laifin da za a dake ki. Kai, Allah dai ya kyauta. Sai ki shiga ɗakin Husna ki bacci, ki huta sosai, ta yadda ko za ta jibge ki da ƙarfinki. Ta ƙare magana da zolaya har da ‘yar dariya. Sum sum sun na wuce cikin falo na shiga ɗakin Husna. Ita dai Inna Amina tana cikin rufin asirin Allah, dan mijinta yana da kuɗi. Gidansa babba ne har da gate, ga ƙaton falo da ɗakuna kusan huɗu. Mota uku gare su, na baban Husna ɗaya, sai na Inna Amina da kuma wadda ake kai su Husna makaranta. Ga ci masu mai kyau ba kamar tamu ba. Zan iya cewa san ba sa cikin matsala, sai dai abin da ba a rasa ba, don da ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. So tari ma idan jarin ummanmu ya karye, Inna Amina ke bata kuɗi ta ci gaba da sana'a. Da yake su biyu rak iyayensa suka haifa, ga su duk mata. Ita Inna Amina ta dace da gidan aure, saɓanin ummana da zaman gidan mu haƙuri kawai take yi. Kuma na tabbatar sabo da mu, shi yasa take zaune har yanzu. Sai riƙe zumunci a tsakaninsu sosai, duk da iyayensa sun rasu. Shi yasa ma Inna Amina ke ƙoƙarin taimakawa umma, duk da ita ce ƙarama. Ba ka taɓa jin kansu. A yau dai na shaƙi iskar ‘yanci, don kuwa wani irin barci ne mai mugun daɗi, wanda na jima ban yi shi ba. Don rabona da hutu irin haka, ta ranar ƙaramar sallar da ta wuce. Saboda ina gama aiki wajen sallah azahar, na shiga ɗaki na kwanta, ba ni na farka ba sai wajen sallar magariba, saboda ina fashin sallah. Umma ma ta hana a tashe ni, ta ce a banni na huta. Don ba ƙaramar wahala na sha ba a lokacin azumi. Ga uban aikin gida, ga shi bayan shan ruwa dole sai na fita suya awara. Haka nake dawowa a galaɓaice ga kuma tashin asuba. Sam in azumi ya kama ba na samun hutu. Na tashi zaune ina sauke numfashi, sai na miƙe na shiga bayan da ke cikin ɗakin. Na yi alaula na tada sallar la'asar, don tuna aka kira. Yanzu 5 ma ta wuce. Ina idarwa na fito falo na sami Inna Amina tana gyara alayyahun miya. Na zauna a kafet na gaishe ta, kana na amshi aikin. Ta miƙe ta shiga kicin don duba miyar. Kamar yadda Umma ta faɗa, sai wajen ƙarfe 8 ta aiko Hafsa akan mu koma gida. Jikina a sanye na yi wa Inna Amina sai da safe. Muka fito ina ta rarraba ido. Cikin damuwa Hafsa ta ce baba ya dawo. Inna Hajja ta faɗa masa ƙarya da gaskiya. Ta ce wai Umma ce ma ta ɓoye ki karta da keki. Shi yasa tun safe ba kya gida. Baba ya dinga yi Umma masifa kamar zai dake ta. Ran kowa duk a ɓace yake. Don haka sai ki tanadi bayanin da zaki masa. Don kuwa ya ce yau zaki faɗa masa inda kika samo maita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Shikenan, watan ƙarewar kwanaki na yau ya tsaya. Yanzu ya zan yi Hafsa? Ai kawai ki kalmar shahada ki shiga gidan nan. Insha Allahu Allah zai kawo miki ɗauki. Hankali na in yayi dubu to ya tashi. Hawa ya shiga zariya a kunci na, cike da tashin hankali da fargaba abin da zan tara a gida. Hafsa dai haƙuri take bani tare da ƙarfafa mana gwiwa har muka isa gidan. Tun a ƙofar gida na gane cewa yau rana ce ta daban a gare ni. Gani nake kamar idan na shiga ciki, to fa gawa ta za a fito da ita. Saboda ina jiyo faɗan da su baba suke ta surfawa. Inna Hajja sai kwashe mana albarka take da zagin tsatsan da aka haife ni, tun daga kakanni har zuwa kan iyayena. Haka na ja tunga na tsaya, jikina yana tsananin rawa. Zuciyata tana bugawa fat-fat, kamar ta faso ƙirjina ta fito. Hafsa ta kamo hannuna tana kallo na cike da tsantsar tausayi. Ta ce ki yi kundin bala kawai mu shiga, Allah yana tare da ke. Hakan ya sa na ɗan samu ƙwarin gwiwa saboda na gasgata Allah yana tare da ni. Duk da jikina yana ɓari, haka na daure na bi bayan Hafsa, wadda ta riga ta shiga. Gaba ɗaya idonsa ya sauka a kaina, na tsaya ina duban su. Zuwa yanzu har fitsari sai da na ji kamar zai zubo min saboda tashin hankali. Fuskar baba a matuƙar ɗaure ya ce, zo nan Humaira. Jiki na rawa na isa gabansa na gurfana. Cikin kakkausar murya ce, ashe mai ya ce ke ba mu sani ba? Ai ina kika samo maita? Dan mu kaf zuri'an mu babu maye.
Sai dai in daga dangin uwarki kika yi gadon shi. Ko ni da nake namiji ina mugun tsoron maciji. Amma saboda ke mai ya ce har kin iya ɗaukarsa kina cuna mutane, kina ba su tsoro ko? To yau ni da kaina zan karya wannan mai tattaki. Ya ƙare magana tare da ɗaga bulalar wayar wuta, ya zabga mini ita a gadon bayana. Sai na saki wani gigitaccen ihu ina kiran sunan Allah. Kamar na ƙara zuga shi, ya soma dukana kamar ya samu dabba. Ihu nake ina ba shi haƙuri tare da alƙawarin ba zan sake ba. Na shiga gudu a tsakar gidan, shi kuma yana bina yana ci gaba da zabga min bulala. Na isa wajen Inna Hajja na kama ƙafarta ina matsanancin kuka. Sai ta sa ƙafar ta shure ni, ta ɗauki murfin ƙananan langa ta kwaɗa min. Nan take kaina ya fashe, saboda azaba da na ji ya ratsa kaina, na miƙe afujajen ina kurma ihu, na yi hanyar fita waje da gudu. Baba yana bi na shi ma a guje. Zagi na yake tare da zuba min bulala. Ina fita ƙofar gida na ci karo da mutum, wanda ya sa na ɓuya a bayansa jikina na rawa. Kuka nake sosai ina girgiza. Ganin haka ya sa baba ya ja tunga, cikin ɗaga murya yake faɗin, wallahi wannan kaɗan na miki, sai kin faɗa min inda kika samo maita, shegiyar yarinya annoba kawai. Za ki dawo cikin gidan ki same ni, ban gama hukunta ki ba, dan ba za ki jawo mana masifa ba, sai dai ya ƙare a kanki tsinanniya. Yana gama faɗar hakan ya shige gida a fusace.
Kai jama'a, anya mutanen da ke cikin gidan nan ko su suka haifi Humaira? Wannan irin uquba da mai tai kama. Wai me ke damun Abdul ne? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.